الشيطان. إن الحمد لله نحمده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
Yan uwa musulmi bayin Allah, yau muna 9 ga watan Ramadan ko? 9 ga watan Ramadan, farfajiyan wannan majalisi mai albarka domin ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa, wanda jiya cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun karanta wato ainihin ayan farko da sababin nuzul na Suratul Fatiha. Yau insha Allah ta'ala za mu ƙarasa bayani akan aya na farko ɗin, kuma mu wuce zuwa ga aya na biyu. Za mu shiga Ar-Rahman Rahim kenan. Mun yi Alhamdulillahi Rabbil Alamin ko? Ina ga za mu tashi bayani akan Rabbul Alamin da Ar-Rahman Rahim. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Kuma idan lokaci ya bamu, ban sani ba ko za mu fara ne da ɗan gyara, saboda akwai wasu abubuwa da suke ɗan yawo. Bari mu ɗan yi brush tukunna kafin ina ga sai mu ci gaba da karatun malam. Karatun ya biyo bayan brush ɗin. Haka ne? Allah ya mana jagoranci. Abin da nake so zan yi bayani a kansa, saƙo ne da kuma gyara zuwa ga 'yan usulubi, usulubawa. So usulubawa, naga kwana biyun nan sun ɗan sa ɗaci akan maganan usulubi bayi da kyau, wane na wane ne da sauransu. Kasan shi wannan munafunci na usulubi abu ne wanda ya samu asali a baya, wanda aka yi ta fama da shi. So bayan yi fama da shi kuma, Allah maɗaukakin sarki ya sa abin ya zo ya kwanta. To yanzu ɗan abin da ya faru cikin Ramadanan nan, daga abin nan, daga tsare ni zuwa fitowa na ga abin yana neman ya dawo. So zan ɗan yi, ya kamata mu ɗan yi brush a kai. Ba za mu ɗauki dogon magana ba saboda karatunmu na da muhimmanci. Ba za mu zauna muna ta bin su ba ko da yaushe, amma duk lokacin da abu zai zamo zai tafashi, ya kamata a wayar da kan al'umma a kansa. Allah ya datar da mu. Usulubi na Alkur'ani mai girma da usulubin malamai ijtihadi, usulubin malamai ijtihadi ne. Aka ce ijtihadi shine ƙoƙari ne wanda mutum zai yi iya iyawansa. Alkur'ani mai girma daga Bakara har Nasi babu kalmar usulubi a cikinta, amma Qur'ani ya san me ake kira da suna hikima. Hikima kuma shine akwai inda saƙon da ake buƙata ana buƙatar sai fita da zafi ne, to zafin ya kamata a yi. Saboda haka ka zamo mai sanyi ko da yaushe ba hikima ba ne. An gane wannan? Ka cire usulubi ka sa a gefe. Usulubi ba nasin Qur'ani ba ne, ba maganan Qur'ani ba ne. Asalin usulubi ma Allah bai amfani da ita a Alqur'ani ba daga Bakara har Nasi. Sannan bayan haka kalma ce wacce Aristo ne ya fara amfani da ita. Usulubi yana nan ne a babin me? Babin balaga. Amma ana magana akan ilmu shari'a bi ma'anahu daqiq. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai taɓa tuhuman wani akan usulubinsa ba. Saboda haka a shari'a hikima Ake amfani da ita. Hikima kuma shine wajen zafi idan kai sanyi baka da hikima. Wannan yana gwada cewa in ka zamo mai sanyi gaba ɗaya, to baka da hikima kenan. Ina magana akan babin da'awa, masu da'awa. Wajen sanyi ayi sanyi, in ka zamo mai sanyi gaba ɗaya baka da hikima. An ji wannan? Wajen zafi ayi zafi, in ka zamo mai zafi a wajen sanyi, nan ma baka da hikima kenan. Ka zamo mai zafi ko da yaushe matsala ne, ka zamo mai sanyi ko da yaushe matsala ne. Ana amfani da abun a wajejen da ya dace. An ji wannan? Allah madaukakin sarki shine ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana
wajadilhum ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Na'am.
وجادلهم بالتي هي أحسن.
Na'am.
إن ربك يقضي.
A'a, inna rabbaka huwa a'lamu.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Haka Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana. Kai kira da hikima, inda ya kamata a yi zafi a yi zafi, inda ya kamata a yi sanyi a yi sanyi. Haka ne? Alhamdulillah. Wannan ayan Alqur'ani ne, kuma gaba kaɗan za ka haura za ka tarar da fasda bima tu'mar
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Usulubawa, idan kuka cire kuka ce zallan abin da kuke gani shine kowa ya koma mai sanyi, a ɗauki irin tsarinku, a ɗauki irin tsarin malamanku masu sanyi, kun ɗauki hikima kenan yanzu. Shi kuma fasda bima tu'mar ba Qur'ani ba ne? Duka ake yi da hujja. Saboda haka dole a samu ire-iren malamanku sanyi suka zaɓa, kuma dole a samu ire-irenmu da Allah ya jarabce ku da mu. Suna babin bil hikima, muna babin fasda. Duk ina muka nufa? Wai ina muka nufa duka? Allah muka nufa. To wannan idan gaskiya ake nema, sai a haɗu, sai a taimaki addini, sai a zauna lafiya. An ji wannan? Allah maɗaukakin sarki ya raba annabawa ma kala-kala ne, akwai mai zafi, akwai mai sanyi a cikinsu. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, mala'iku ne suka tashi za su je wajen Annabi Lutu domin halakar da mutanen ina? Mutanen garin Sardu, ƙaumu Lut. Ya san laifi suke saboda Annabi Lutu ɗan uwansa ne, ɗa yake a wajensa. Ya san laifi suke yi, amma sanyin Annabi Ibrahim ta kai ma yana nema musu agaji a wajen wa? A wajen mala'iku akan arabu da su. Suka ce masa a'a, ba wannan magana, ai magana ya riga ya kare. Ka ji sanyinsa? Shi Annabi Ibrahim laifi suka yi za a halakar da su, kuma Allah bai fasa ba sai da ya halakar da su. Waja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin musawwamatan inda rabbik wama hiya min az-zalimin bi ba'id. Sai da aka halakar da su. Ka ji wannan? To amma shi Annabi Nuhu, shi wani irin addu'a yi? Rabbi la tazar alal ardi min al-kafirina innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Duka al'umman Allah ya halakar da su, amma wannan annabi na nema musu sassauci, wannan kuma fa yana addu'an amini a shafe su, kuma dukkanin su ba wanda aka bari. Mutanen Annabi Nuhu sai da aka ɗauke su aka yi sama da su aka kifa su. Mutanen Annabi Nuhu da me aka halakar da su? Da ruwa. Ka ji abu? Wancan usulubin yayi, wannan usulubin yayi, akwai abin zargi a ciki? To mu je gaba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da sahabbai guda biyu waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya sa makusantansa ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da sahabbansa guda biyu makusantansa ne. Na farko Abubakar, sanyi ne da shi. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, shi ka ci hakkinsa ma kuma sannan sai ya baka haƙuri. Hakkinsa da ka ci kuma ya riga baka haƙuri. Abubakar kenan. Ba ku gane ba?
Abubakar mutum ne mai sanyin hali, mutum ne mai haƙuri. Tsakanin shi da Mistah bin Usatha, lokacin da aka yi innal ladina ja'u bil ifki, aka zo aka yi sharri wa Nana Aisha, Mistah shi yake ciyar da shi, kusan shi yake ɗaukar nauyinsa. Amma Mistah a lokacin yayi kuskure, bai yi adalci wa Abubakar ba, ya dinga yawo da zancen, kuma alhalin matar Annabi ne. Me ya faru bayan nan? Mistah da aka zo aya ta sauka na wankewa Nana Aisha, a lokacin sai Abubakar ya ce, to shikenan, ba ka bin da mu ka je bayan da zai kana ƙarƙashi na, kana cin kafa na, ka kama gaban kanka. Aya a take ta sauka, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu. A can ƙarshen aya mai Allah ya ce? Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. A lokacin Abubakar ya yafe masa kuma ya janya magana, maganan ta ƙare. Abubakar ya haƙura da hakkinsa akan abubuwa da yawa saboda mutum ne mai haƙuri, mai sanyin hali. Ka zo za a cutar da Annabi, wani lokaci sai ya fara zub da hawaye, sai ya sa kuka. Umar fa, Umar radiyallahu anhu, shi fa saboda inkarul munkar, Umar yanci ma zaune a masallaci, yanci da addini, da sanda yake shiga masallaci yake kaɗa su. Yan mu zauna sai Allah ya kawo, sanda yake sa musu. Ko baka gane ba? Umar radiyallahu anhu da aka zo, akwai wani mai aqidan khawarij ya je wajen sahabbai har biyu suna masa bayani akan aya, bai gane ba. Sai ya yi rabatan kai, ya yi rashin hankali, ya zo wajen Umar ya ce, na je wajen sahabi wani ya mun bayani ban gane ba, ya je wajen sahabi wani bai gane ba. Ya ce, to jira ni, bari zan zo fahimtar da kai da kyau. Ya shiga ya ɗauko sanda, ya dinga jibgansa, ya dinga dukansa, ya dinga tara masa gajiya, sai da aka wai gari ce duk shubuhan kayan nan ya fita. Wallahi ya gane mana shi usulubinsa kenan, kalan usulubinsa kenan.
Bar mu da namu.
Amma kuma bayan haka, Annabi na raye, Hatim bin Abi Balta'a ya fasa sirrin wa musulmai, amma da ya faɗa lokacin da aka zo gaban Annabi, Umar zara takwabi yayi ya ce, da'ani adrib unuka hazal munafiq. Manzo Allah sai ya ce masa, a'a, bashi, ya je Badar. Me ya hana, me ya sanar da kai Allah ya duba zuciyan yan Badar ya ce ku aikata abin da kuke so, Allah maɗaukakin sarki ya yafe muku? Amma manzo Allah bai ce kai me yasa Umar zafin kai yawa ne, abu kaɗan ka ce da ka cire takobi ba, kai kaza kaza kaza, kai taratsin ka yayi kaza, bai haka ba, bai faɗa ba. In kuma akwai hadisi ko na ƙarya ne da Annabi ya ce dan me yasa kake ce da ka cire takobi akan musulmi, in akwai hadisi ko na ƙarya ne, in akwai hadisi ko na ƙarya fa nace, ko maudu'i ne, ina ƙalubalantar malaman Najeriya nan ka kakaf su kawo shi, duk su kawo inda Annabi ya ce wa Umar zafinka ya yi yawa, saboda haka dan me yasa kake ce da ka cire takobi a bakin akan mutane? Inda Annabi ya yi adiresin ɗinsa akan ya ce zai cire takobi akan musulmai. A'a, basu malam yawa, mu fa ɗalibai ne, cewa muka yi malamanmu muka turawa, iliminmu bai kai ba, su nemo. Ka ji wannan? Kun ji wayannan sabon biyu? Bayan su akwai wasu. Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib kowa ya san shi waye shi. Shin Ali ibn Abi Talib mai sauƙi ne? Ali ibn Abi Talib akan Khawarij sai da ya samu saɓani da Abdullahi ibn Abbas. Ali ibn Abi Talib wuta ya dinga sawa yana kona su. Abdullahi ibn Abbas ya ce masa, kan me? Ba wanda yake yin azaba da wuta sai Allah. Ka za ka zo kana kona mutane haka? Shi usulubinsa shine sai ya kona su tukunna hankalinsa ya kwanta. A daidai lokacin da shi Abdullahi bin Abbas fahimtarsa shine a je a zauna da su, kowa da usulubin shi. Amma Aliyu bai zargi Usman, bai zargi Abdullahi bin Abbas ba, dan me yasa kake ce naka je ka zauna da Khawarij ba? Amma ya kalubalance shi akan ya yake kona su da wuta.
Kuma yana da dalilin sa, ijtihadin sa ne, kuma yana da dalilin da yasa ya haka. Aliyu ba sauƙi ne, kowa ya san haka. To amma Usman fa, kana shugaban ƙasa, 'yan tawaye su zo su tsallaka gidanka, ka san kashe ka za a yi, su katange ka, kuma ya hana duk wani sahabi shiga cikin matsala, yasa suka kame hannunsu. Wai kuna jin shugaban ƙasa kuma yana kallon su. Kai yanzu zaka bari a kashe ka ko cikin ɗakin ka? Wai sanyin Usman an taɓa zargin sa akan sanyin sa? Ni wa ummi ilahaini min dunillah. Yace in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. Amma duk da haka in aka zo a ƙarshe me yake? Fa innahum ibaduk. Ya Allah, an ka azabtar da su bayinka ne, bayinka ne. Wa in taghfir lahum fa innaka antal. Amma haka yake cewa in ka gafarta musu kuma, ya Allah, dama gafara aikinka ne wannan. Wa alqal alwah wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Sai gashi ya riƙe kayin dan uwansa yana jawo shi. Mu fa duk abin da ake cewa ke maganan ta yi zafi ne, har yanzu ba mu shaƙe wani ba. Ba wanda muka shaƙe shi, ba wanda muka dake shi. In ta yi zafi ne, mun ji an raina Allah ya yi yawa, ko ana neman a raina mana hankali, a raina babin ilimi, a raina magabatan mu yan shekara 1000, shine mu zazzaro ido. Iyakarta kenan.
Gaskiya ne.
Mala. To bayan nan kuma sai ne shi Annabi Musa shaƙe shi, ya ce masa: yabna umma, la ta'khuz bi lihiyati wala bi rasi. Ya kai dan wana, kar ka riƙe gashin kaina da mene, da gemuna. To kaga haka ya faru. Allah sai ya ce wa Annabi Musa: dan me yasa kai haka? A'a, an taba Allah ne ransa ya ɓaci. Saboda haka wayannan usulubin dukkaninsu zaunannu ne, akwai su, da usulubin zafi da usulubin sanyi, dukkaninsu ana tafiya da su kuma suna zuwa. An gane wannan? Mai sanyi yayi sanyinsa, mai zafi yayi zafi. Inda ya kamata a yi sanyi a yi sanyi, inda ya kamata a yi zafi fa a yi zafi. To amma alhamdulillahi, ka san mu a nan Najeriya komi za ka yi kana ɗan duba magabatanka su wane ne. To amma akwai masu gidanmu wanda suka rigaye mu da da'awa. Kar mu ɗauki malaminmu ne a ce mun yi son kai, komi ku ce malaminku. Eh, to shi yasa bari mu ɗauki ɗaya daga cikin masu gida waɗanda suka shahara da mene, da da'awa a Najeriya. Su usulubinsu babu taratsi a ciki, usulubinsu ba na taratsi ba ne, kuma kowa yana fahimta. Bari ɗan samu ku bidiyon su ku ji. Allah masu gidanmu ne, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi wannan usulubin yayi, amma dai usulubin babu hauragiya a ciki, usulubin babu taratsi a ciki, kuma usulubin kowa na ganewa. To amma dai a yi hukunci, bari ku ji usulubin. Shi wannan usulubin ba taratsi fa. Eh, ku ɗan yi hukunci ne kuma duniya ta gani sai ta yi hukunci. Na. Ok. Wanne ne na ƙasa? Ok. Wannan usulubin ya muku? Ba ta na tsifa ciki. Eh. Ok. A'a, wanda yake nema ai ya iya zuwa.
Ba profession da yake da'awa daraja, ba profession da yake da'awa girma, ba profession da yake da'awa girma. Shi Allah zai zaba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ya bai zaba wa Annabi gwamna ba? Me yasa bai zaba mishi ya zama minista ba? Me yasa bai zaba mishi ya zama sanata ba? Ko dan majalisa? Me yasa
Kwamandan sunna, kwamandan sunna, Allah ya saka da alkhairi. Ni dai wannan usulubin ya mun, wallahi tallahi ya mun, ba taratsi a ciki, ba hauragiya, ba hayaniya, kuma kowa na ganewa. Alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi. Ka ji wannan usulubin ya maka, ya ma ba hayaniya, ba taratsi a cikin shi, babu hauragiya ko? Ka ji ba hauragiya, ya maka?
Ya ba su ba da amsa.
To alhamdulillah, ni dai ya mun, kuma me wannan usulubi na masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Alhamdulillah, wannan usulubin usulubi ne daga cikin usulubawa, an gane? Yawa, to alhamdulillah. Shin wannan yana cikin fasda ne ko yana cikin bil hikma?
Ku ba su ba.
A'a, naka ai ido malam. Yawa, jira muke yi usulubawa su kawo amsa, bil hikma ne ko fasda. Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi, ayyukansa na alkhairi Allah ya karɓa, inda ake da kurakurai Allah ya yafe masa. Na gama da yan usulubi, mu dawo yancin gyara. Ka san Allah ya kawo wani lokaci ne wanda komi wai kai sai an nemi gyaran ka. Kai in fada da ka bar mutane, maganan da kake ma sai wani ya koya maka ya ce wai kaza ba haka ya kamata ka faɗa ba. Haka ne. Alhamdulillahi, duk wanda ina karatu ya gano kuskure na na nahau, in ya kai mun zan masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Dan yanzu ma zan karanta kuma zaka ji kuskuren nahau, dan iya ilimi na kenan. Amma ina baka shawari, kana wahalar da kanka, kana ba kanka aiki wallahi. Saboda karatu nake yi, ba fa da ka daina jin wannan kuskuren ba har sai lokacin da na isa kwaloluwan da malamin kai kai. To ai abu ma akwai warwaran kai akai. Ni da bakina na fito na ce ni ɗalibi ne, karatu nake yi, kuma ka zo kana ɗauka na ina matsayin ɗalibi, kana haɗa ni daidai da malaminka. Wannan ba akwai wata a ciki ba? Yayi za a yi ina ɗalibi yanzu ne nake koya, ya shekara 10 yana karanta bakin shi, eh? Ana ɗaukar sa ana sawa NTA shekara 20. Eh, ni ban kai shekara 5 ba ma yanzu abin ana sawa, kuma yanzu ka ce wai gogewa na dole ya zamo irin na malamin ka mai shekara 20. Akwai batan basira a cikin wannan. To zan karanta dan bana tsoron kowa ni. Inda nake, inda na karanta da kuskure haka na fahimta, iya ilimi na kenan, kuma haka zan karanta. Yawa, kai kuma yake ya same ka, ka je kai ta wasali, Allah ya baka sa'a. Yawa, amma zan karanta. Ba wani wanda ya isa wai ya ce wai saboda shi ne wai zan zauna ina tunani wai ba dan karanta wani abu ba saboda ina tunanin ka. Wallahi tallahi kam kasan nan babu shi. Bari ga ma gaskiya, kana wahala da kanka ne kawai. Shi yasa kuna ba wa kanku wahala. Ko ba har yanzu ina ganin wallahi ba san Jamilu ba har yanzu. Kuna wahalar da kanku wallahi tallahi, kuna ba wa kanku aiki wallahi. Shine za ku wahala. Mun yi da yan dariƙa suka ce kaga wannan yaron ka rabu da shi kawai. Ya to kuma ina ba ku shawari, za ku yi ku bari wallahi, shine za ku yi ku bari. Saboda haka akwai wani cikin yan uwa da ɗazu ya kira ni yake gaya mun cewa wani abu yana ta yawo, har wasu daga cikin tsofaffinmu sun kira ni sun mun magana, suke cewa ga wani abu yana ta yawo, matsala guda biyu. Matsala ta farko, matsala akan abin da ya shafi karatun da muka yi a ranar Juma'a. Ba ma fa nan ba ne, ba a nan ba ne, ba a Dutsen Tanshi ba ne, a ƙofar gida ne. Cewa inda ya kamata in ce adkhil na ce adkhal. To wannan shi ma maudu'i ne mai cin zaman gashin kansa. Oh! Shi ma maudu'i ne wannan. Ni fa saƙon da nake so in isar, ina fa faɗa ne da matasanmu da ma'aikatanmu waɗanda ba su gama fahimtar addini ba, suna cewa Juma'a shadde shadde, kuma Juma'a tana cikin rana mafi girma a cikin me, a cikin addini. Gyaran da na yi shine mene? Matasanmu su gyara da ma'aikata su daina cewa Juma'a shadde ne. Akwai farfaganda na me, na Yahudawa a ciki. Amma kun zo kun batar da saƙon, kun shigo da wani abu wanda yake ba shi ba ne ba. Me riban ku a ciki? Me riban ku a ciki? Me ne faɗi ku ɗauka?
To duk wanda ya mun gyara, Allah ya saka masa da alkhairi akan wannan. Yanzu ma zan yi. Ni ne bani lokacin da zan zauna in je in bibiye ka kai, amma waɗanda nake bibiyan su, ni in na ji gyaran ma toshe kunne na nake, iya abin nan din nake ɗauka, saƙon nake ɗauka. Amma zan muku filayin kaɗan daga cikin waɗanda nake bibiya ku ji. Masu ilimin nahawu a cikin su su je su yi mene, su je su yi sharhi akan shi abubuwan da ya karanta, kuma ya shekara 30 yana karatu. Shi ne abin ai mai sauƙi ne, ba na abu ba ne ba. Yawa, shi ne in fa aka ce ranar tsaye muku da Allah, in kuka ce wallahi wannan titin da kuke so ku hau, wallahi in aka ce kansa za a koma, in kuka lura duk abubuwan da zan zo in yi gyara a kansu, gyara ne akan mu'amala ko yanayin yadda malaman suke so su juye su zama wani abu na daban. Ni ba ruwana da wani magana a malami ya zo karanta kaza ko aya ba daidai ba ko wane ne. Wallahi summa tallahi, akwai shugaba daga cikin shugabanni na ƙungiya daga cikin kungiyoyi a ƙasan nan, ba wani karatunsa da daka bi wallahi wanda babu kurakurai a ciki, sama da 30 kafin ya gama. Ba fa ba ni da abin faɗa ba ne ha, ya kamata ku sani. A'a, ba shi ba ne hadafi na. Yawa, iya saƙon ne kawai muke buƙatar ya isa. To amma yanzu na ga ana so a yi amfani da wani abu ake so a shigo da shi. Yaya da a yi a jahiltar da kai a gaban abin nan, sai a gwada wai kai din ai ba kowa ba ne, to ka zo ka bi kasan takalmin mu. Iya lissafin kenan. Ta nan kuka fito, ta nan kuka fito, to za mu sha kanku insha Allah ta'ala, za mu sha kanku. Saboda haka wayanda suka yi gyara akan wannan hadisi da muka karanta, adkhil, muka ce, nace adkhal, Allah ya saka muku da alkhairi, na karɓi gyara na, ku saurara mana kuma na shugaba na zan saka. Yawa, zan sa na shugaba na, ku je ku yi masa, Allah ya sa saƙon ya kai mishi. Yawa, an ji wannan? Yawa, to bari dan fara da shi kafin sai in yi magana kan gyara na biyu. Gyaran guda biyu ne kawai, wanda ɗaya daga cikin dattijanmu ya kira ni yake mun ishara akan wannan abu. Gyara na gaba dangane da wannan shine malaman da suka shahara wajen karantarwa a ƙasar nan sama da shekara 40, sun kai shekara 30, 40, 20 suna saka littafi a gaba suna karantawa. To amma na san cikin waɗanda ake turowa wasu 'yan kwikwiyo, yawa, wasu kuma a'a da kyakkyawan niyya, wani da bakin niyya, kowa da irin manufarsa. Yawa, to yana so dan Allah, shi fa shugabana, shi fa shugabana, shi fa sakonsa ina tsammanin ya fi nawa isa. Ya kamata hisabin nan in aka yi ɗaliban ilimi da su karu da yawa. Ina fata an gane. Hisabawa akan nahawu. Eh, hisabawa akan nahawu. Ina so da Allah ku ɗan ji mun nan cikin minti 2 ne kacal. Ina ga da Allah a ɗauka a je a ɗan bibiya mana mu ƙaru. Ɗan bibiya mana mu ƙaru. Allah ya saka da alheri. Na.
Ya kwaddame da ne mata kuro suna.
Na. Eh, okay. Na.
Lan yab'asa ahadan yawm al-qiyamah, cewa Allah ba zai tashi kowa ba ina alkiyama lil hisabi wal jazai, kenan ba za a yi tashin kiyama ba. Haka suka yi zato tsakanin kafiran aljanu da kuma kafiran ainihin wato mutane. Ko kuma waqtalafa al-mufassirun, malamai masu fasara
Bakin nake so a dinga dan jima.
Fi qa'ili hadha al-kalam, waye wannan magana? Annahum zannu kama zanantum an lan yab'atha Allahu ahada, faqila huwa min qawli Allah ta'ala muqatiban kuffar al-ins, cewa Allah ya yi magana ne da ainihin wato kafirai na mutane, li akhbarihim bi anna kuffar al-jinn, yana ba su labari cewa kafiran ainihin wato aljanu kad zannu kama zanantum, sun yi zato irin zaton da kuka yi ko ainihin wato mutane, wato kenan sun yi zato fi ba'th rusul, cikin ainihin wato aiko manzanni, Awul ibad, ko kuma ainihin wato bauta, wato suka yi zato kamar yadda kuka ainihin wato yi zato ku mutane, haka ma aljanu suka yi tsammani Allah ba zai aiko kowa ba, ko kuma sun yi zato cewa Allah madaukakin sarki ba zai tashi ainihin wato mutane a yinin kiyama ba. Wa qila min qawlil jinni, aka ce a'a, maganar aljanu ne, ba'dihim li ba'd, shashin su zuwa ga shashi. Ai zanna kuffarul insi fi zalika, kafiran ainihin wato mutane sun yi zato kama zanantum, kamar yadda kuma kuka zato, ya ma'ashar aljinni, ya ku taron ainihin wato aljani. Saboda haka wannan shine saɓani na maluma akan maganan abin da ya shafi wato harkan aljanu da mutane, ko dai zato cewa ba za a tashi alkiyama ba, ko kuma zaton cewa Allah ba zai aiko wani annabi bayansa ba. Saboda haka wannan neman taimako da rijalun minal insi, wasu daga cikin mutane suke yi, bi rijalin minal jinni, zuwa ga waɗansu mutane daga cikin aljanu, sai aka yi ƙara musu ainihin wato girman kai. Fi dalilin, wannan yana nuna akwai dalili ala man min akthar ruqya wal azaib, yana nuna haramci mafi yawa daga cikin irin ruqya da addu'o'i da waɗansu suke yi na mara lafiya, amma ba sunan Allah suke kira.
Abin da nake so, bari mu dakata haka saboda muna da mu ci gaba da karatunmu. Wayannan abubuwan da shugaba Allah ya saka masa da alkhairi ya karanta, kuma Allah ya kai masa lada cikin mizaninsa. Hisabawa akan nahawu su ne nake so da Allah, wayannan baƙaƙe da aka karanta su har zuwa inda na yi playing, da Allah a je a ɗan duba mana su. Ka san ni mutum ne mai ƙarancin ilimi. Idan aka ce shugaba na karanta baƙi, akwai abin da ban fahimta ba, yana da hakkin sa saboda yadda abin yake tafiya aiko domin in karu akan wasu abubuwa wanda ban san su ba. Akwai wasu abubuwa wanda ni dai na ji su a nan hisaba, wannan nake so su dan mun hisabi akan wayannan. Ba sai ya za a yi in fassara su ba, ni da kuma yanayin yadda na ji ana karanta su. Su ne nake buƙatar da Allah dan bibiya mana su. Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da ya sa ni da nakan saurari shugabana akan mene batu na aƙida da tauhidi, wannan karatun ma aƙida ne a cikinsa. Idanuna baya kaiwa zuwa can saboda ina ne hadafina? Iya abin da yake faɗa na ne na saƙo. To amma ga wata hanya nan da hisabawa suka samu gyara ne wanda idan aka fara yi wa manyanmu kafin aka zawo kanmu mu 'yan ƙanana, zai amfani al'umma ko ba zai amfana ba? Da yawa daga cikin waɗanda suke sauraron mu an ce 'yan taratsi ne, an ce yara ne, an ce matasa ne. To su waɗannan manya ne suke sauraron su. Akwai 'yan boko waɗanda duk abin da suka ji za su ɗauka haka ne su tafi da shi. Yaya gyaran ake so ya kasance? Shin manyan nan da suka shekara 30 suna yi baƙin nan, hisabawa ya kamata su duba a fara gyara wa manyan, ko kuma mu 'yan ƙanana da koyo muke yanzu ma dan karanta kuma za a samu kuskura? Ta ina ya kamata gyaran ne ya faru? Hisabawa aiki ya samu. Hisabawa aiki ya samu. Za mu yi ta ƙoƙari insha Allah ta'ala kowane rana mu ware minti 5, baƙaƙen da ake karanta su, manyan mu suke karanta, mu yi ta ishara, a yi ta gyaran su har mu fita a Ramadana. Yawa ina ga wannan insha Allah ta'ala zai samar da maslaha mai kyau, gyara daga sama har ƙasa. Allah ya saka da alkhairi. Afuwa bala, Allah ya saka da alkhairi. Gyara na gaba, wannan babin mun rufe shi, magana akan hisabawa. Allah ya taimake ku, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba da sa'a. Gyara na gaba, akwai maganan da yake yawo, wai ana ce kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da maganan nan wallahi tallahi ban yi magana akan sa ba, to amma maganganu ne yayi yawa akai. Shine wai an ɗauki maganan da na yi an juya, an ce wai na ce Sheikh Awwal Adam Albani Zaria wai bai yi achieving ɗin abin da ne achieving ɗinsa a cikin sati 2 ba. Malam, dan Allah, ba a gaban ku na yi maganan nan ba? Eh, to idan wannan maganan ne, ku ci daga gare ni. Da na yi niyan duk hayaniyan da za a yi, wala ba abin da zan ce. Ku gama hauragiyanku, ku gama iya shegen ku, da ku kare ku yi shiru. Yawa shine. To amma mutunci da mutunta wasu dattawa da suka yi magana, wallahi yasa na ce zan yi magana. Amma da wallahi na ce ma ba zan yi magana kan abun ba. Duk abin da za ku faɗa, ku je ku faɗa a kai a banza, za ku ƙyale ku yi shiru. Yawa, haza la ya tarik sha'arin fi rasi. Yawa, ka ji wannan abin da na faɗa shine, a cikin maganganuna ban ce Malam Dr. Idris da Albani akan basi achieving ɗin abin da ni na yi ba. Ba haka ni na faɗa ba. Kai ko ka san saboda sharri, ina tsammanin a cikin waɗanda suka yayyada wannan akwai wanda ya je yayi gyara, har AI sai da aka ƙara akan wani abu. Me riban ka akan wannan? Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Ina jima da fahimtar wannan. Duk wanda Allah bai walakanta shi ba, kana bata akan ka lokaci ne kawai. Ni fa kun san Allah, na rantse maka da Allah, na rantse maka da Allah, inda ta ni ne, wallahi ban ki iya abin da zan karantar ya tsaya a iya nan ba. Ɗalibai wanda za su ɗauka, su ɗauka, su kama hanya su tafi. Ni fa wayannan followers da kuke gani, wallahi tallahi baki duk su sauka ko a kama gaban kansa ba. Yawa, ba sa cikin lissafi na ni. Yawa, ba sa cikin lissafi na. Sadaka ni in na zo zan yi karatu, wallahi babban abin da ma na fi tunani ni mutanenmu na ƙauye ne ma nake tunani shine. Amma da ka yi sharing, ni ba na cikin malaman da su gyara ka sai ka musu sharing. Ni ban yi. Da ka yi sharing da kar ka yi duk ɗaya a wajena. Da ka yi unfollowing da ka yi following duk case ɗinka ne. Duk ba ni da lissafi akan wannan. Ni in na riga na ɗauka, in na yi, na zo na yi, amana ne akai na fitar shi kenan. Wallahi tallahi ba wani followers da nake tare shi ne, babu shi. Wai duk mutanen kai yanzu idan baka da hankali, ba notin kanka ya kunce ba, ka yi tunanin waɗannan mutanen da suke magana a social media, ka yi tunanin ni na sa su? A'a. Mutanen da kuke rigima da su a social media, kana nufin ni na sa su?
Suke su suna sawa ne, sai sa su suna ganin kamar mu idan muna yi suna ganin kamar sawa ake yi.
Wallahi mafi yawan su ma wasu ba san su ba.
Gaskiya ne.
Ban san su ba. Shine ka cikin su akwai wanda wallahi ban ma taba ganin sa ido da ido ba a rayuwa na. Kai wani ko bidiyon sa ban taba gani ba. Shine wannan fada da Allah ne, fada da Allah ne wannan, yi da Allah ne, yi da Allah ne. Kowa ya ce yi subject ɗinsa dan Allah, kowa ya ce yi subject ɗinsa. Duk fa abin da ni nake magana fa, ba wani malami fa da ni na ɗauke shi na sashi a cikin raina, wallahi babu shi. Duk matsalan da kake kallo tsakani da koma wane ne, duk yadda ta yi zafi, in dai ba malamin bid'a ba ne, malamin bid'a ne ba na kaunar sa ne, kasan wannan har zuciya na. Yawa, amma malamin sunna, duk yadda kaga saɓani tsakanina da shi, wallahi tallahi, duk yadda kaga saɓani tsakanina da shi, to zaka samu akwai wani abu wanda yake wanda bai kamata ba, wanda na ga abin na taba sunna ko na taba addinin musulunci, kafin tukunan yi magana. Amma ko dan a'a wai ya fassara wani abu ba daidai ba, a'a yayi wane ne ba daidai ba, inda gangan yayi shi da Allah. In kuma kuskure ne wanda na ji zan iya gyara masa, ni zan same shi gyara masa, ba wani abu ba ne. Iyakar ta kenan. Ni fa fahimta na kenan, matsayata kenan, matsayata kenan. To duk wayannan abubuwan da kuke wai akan menene ka? Wai me matsalar ne ka? Ha'a, me matsalar ne wai? Ku bari dan Allah a karantar da mutane mana, ku bari a karantar da mutane. Shine ku ba za ku yi ba, kuma kun rantse da Allah sai kun cinna mana wasu ƴan kwikwiyo, su kuma su zo su dinga damu mu da haushin han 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 kullum. Haba ku kuwa, haba da Allah, da Allah ku ja girman ku, da Allah, da Allah ku ja girman ku, ja girman ku da Allah. Saboda haka abin da nake faɗa shine abin da na faɗa, bari in sake maimaita shi yanzu. Na maimaita a cikin karatu da daddare.
Lokacin da aka zo ana ɗaukan abu ma network ɗin bayi da kyau sosai. Amma a maganan da na yi da daddare komi wadihan yake. Abin da na faɗa shine na ce wayannan mutanen kusan Allah ya musu yau matubular sara'ir. Duk tsawon lokacin da aka ɗauka Sheikh Albani yana gwagwarmaya, yana ƙoƙarin ya fahimtar da mutane yaya wayannan mutanen suke. Allah Maɗaukakin sarki cikin hikimarsa sai ya ɓoye wannan. Albani har ya rasu akwai mutane cikin 'yan bokonmu da matasa ba su gane ma akan cewa waɗannan mutanen su ne masu laifi ba. Akwai wanda har suna ganin laifinsa a lokacin, sai a ce a'a, ai Albani ne ya fiye kaza, ya fiye kaza, ya fiye kaza, ya fiye kaza da kaza. Ka gane? Sai na ce Dr. Idris Abdulaziz, malamin mu, Allah ya masa rahama, Albani Allah ya masa rahama, na ce shi ma haka ya ta fama, mutanen nan suka yi ta cutar da shi har Allah ya karɓi rayuwansa. Allah Maɗaukakin sarki bai sa wasu sun gane ba. Kai, ya rasu ma wasu suna ganin shi ne fitinanne, ba haka ba ne? Amma da Allah ya tashi jarabtansu da ni, sai suka ni ba rigima muka yi da su ba, don su yi rigima da ni ko ta ina faɗuwa ne a wajensu, saboda kana faɗa ne da mene? Da ƙaninka. In ka ci nasara ka yi kai ne dai a ƙasa, in ya ci nasara a kanka ka turmushi ƙasa a gyan. Sai suka aka haɗa makirci da sharri, aka yi tim, sai aka tura ni prison. Da aka tura ni prison sati 2 rak, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara a cikin ƙaddara na yi. To da na fito sai gashi Allah Maɗaukakin sarki na ce ya yi sa mun yi achieving ɗin abin da a cikin wancan shekarun Albani ta ƙoƙarin ya wayar da kan mutane, mutane ba su gane ba. Gashi kuma yanzu mene mu dakta ma ya zo shekara 30 yana yi, mutane ba su mene ba, ba su gane ba. Sai yanzu da suka sa aka kama ni, gashi Allah ya fito da abun. Kenan wannan ya zamo ciko ne na aikin suwa dakta da Albani. Allah ya da suna nan, nace da su yi farin ciki, wallahi da su yi farin ciki, don kuwa Allah ya bantsala wa'annan a fili, kowa ya gansu. Shine wai sai suka koma suna cewa wai na ce na fi wa, na fi Albani, na fi Dr. Idris. Allah ya la'ani mai ƙarya, Allah ya tsine wa mai ƙarya. Yawa, ku ce amin kuma. Yawa, ni ne zan ce na fi Albani? Waye ni? Waye ni in ce na fi Albani? Albani yana ɗaya daga cikin manya-manyan mutanen da nake kimantawa wallahi a ƙasar nan. Yawa, shine in ce na fi shi. To kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Za mu je lahira ba komi ku yi, wallahi tallahi. Yanzu kai hankali zai kama ni ne zan fito in ce maka na fi Dr. Idris? Kai, inna lillahi. Kullun zan zo ce malamin mu ya ce kaza, sai in fito sai kuma sai in ce maka na fi Dr. Idris. To me riba na cikin nace na fi Dr. Idris? Sai me? Wai me a ciki? Me zai faɗin ɗauka? Eh, me nan ba da ɗauka? Ai yana alfahari fa, sun rasa na faɗa ne. Yawa, ni dai in je kwaram ƙofar gidanku ne ba za ka ganni ba, insha Allah ta'ala. Taliyan azumi ne, an san ba kamun ake yi ba. Sigan azumi ne, na ce ku sha kayanku. Makaronin ku na ce ku ci. Wannan shinkafa ta gwamnati na ce ku ci abinku. Ba na so, ba na so. Umura ne, na ce ba zan je da kuɗin wani ba. To sai yaya? Ku bari mana, ku je ku yi sabgan ku mana, ku je ku yi sabgan ku. Wai ne matsalan ku ne ka ha? Wai mai da uwanku ne dan Allah? Kowa ne kawai yu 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 yu, Jamilu ne, Jamilu ya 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 ya. Haba da Allah.
Cikin gida da waje.
Haba dan Allah. Wallahi malam, na rantsa maka da Allah, abin har ya koma wallahi dariya yake bani. Wu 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 wu, na ce kai, Allah ya ji kan dakta. Wallahi tallahi. To ai dakta in ya kalli wani abu ma sai sheke da dariya ne shi. In kana neman zero mind, ai in kana son asalin zero mind a zuciya, na rantse maka da Allah sai dakta. Shi fa dakta, ina tsammanin anya a cikin gwaje-gwajen rashin lafiyarsa akwai hawan jini ko malam? Malam bai da hawan jini. Yawa, duk furejan da za a sha haka za ka zo ka same shi akan taburma, mai naman sunna yana gefe ana shewa.
Na'am.
Ba ruwansa wallahi.
Wallahi ya sha fama malam, Allah ya karɓi aikinsa na ƙwarai. Saboda haka abin da kuka mun sharri ne, kuma wallahi ban yafe muku ba, za mu je gaban Allah. Duk wanda ya yada ba tare da ya sani ba, na yafe masa. Duk wanda ya amfani da wannan abun dan ya bata mun suna, dan ya zage ni, dan ya ci mutunci na, za mu je gaban Allah ni da kai. Wallahi za mu je gaban Allah. Quite alright, shine kawai. Yawa, ku je ku yi ta yi, Allah ya ba ku sa'a. Yawa, hisabawa, Allah ya taimake ku. Na'am malam, na so mu koma kan karatu ne, kar mu buɗe kofan comment da yawa. Na'am, saƙon mu shine, na'am, kace.
Inda sharri ya fara shigowa ciki.
Na'am.
A gaya musu abin da Allah ya ce. Inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu.
Gaskiya ne, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Tunda sharri ya fara shiga yanzu, an rasa makama kuma an fara sharri. Allah ya shiryar da su, Allah ya shirye su, Allah ya samu dace. Malam, mu koma karatu, ka san mutanen nan sai hankali. Sura minti nawa? A haba ne. To mu taba, bismillah, bismillah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na bismillah, alhamdulillah.
الحمد لله رب العالمين.
Na'am.
الرحمن الرحيم.
Na'am.
مالك يوم الدين.
Na'am.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Na'am, jayyid, ya isa ka. Insha Allah ta'ala, kamar yadda jiya muka tsaya, alhamdulillahi rabbil alamin. Gaba ɗaya saƙon da na isar kafin mu shiga cikin karatu, idan ka gane abin da nake so in fahimtar da kai ka gane shi ne, nan da kwanaki kaɗan za ka fahimta akan cewa shi wato ainihin kurakurai wani abu ne wanda ɗan adam baya rabuwa da shi. Saboda haka yanzu ma ɗauki alƙalaminka, ɗauka, zan karanta yanzu ka bi, akwai kuskuren da aka samu, zan karanta kuma da kuskuren, ka ɗauka tafi social media ta yaɗawa, kar ka damu. Yawa, kuma gobe ma zan zo kuma zan ƙara yi, dan iya ilimi na kenan. Yawa, jibi ma kuma haka zan yi. Yawa, shine. Yawa, saboda haka hisabawa, aiki ya same ku, Allah ya ba da sa'a. Allah madaukakin sarki ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Jiya mun yi bayani akan alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Za mu ɗan yi takaitaccen bayani ne akan arrabu kafin mu je babi na abin da ya shafi sifat. Imam al-Qurtubi rahimahullah a littafin sa na Jami'u Ahkamil Qur'an, mujalladi na 1, shafi na 120, yake cewa athaniyatu ashara, ya ce mas'ala ta 12 akan matsalan arrabu, ya ce yajuzu raf'u wan nasb. Faɗin Allah madaukakin sarki alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce ya halatta wannan arraf, wannan wato ainihin rabbu din, a ce mata rabbu ko a ce mata rabba. Yace idan aka ce mata fannasbu, in ta zo akan annasbu, yana ya ce alal madhi, to an tana nufin ka haɗa yabo wa Allah subhanahu wata'ala haɗi da raino na ɗan adam da kuma dukkanin sauran talikai. An gane wannan? Sai ce warraf'u alal qat'i, ai huwa rabbul alamin. Sai ce saboda haka, amma shi arraf'u yana nufin yanke, ka yanke akan cewa huwa rabbul alamin, shine ubangijin talikai gaba ɗaya. To kaga kowanne ka ɗauka kenan ma'anarsa yana fitowa daidai. Saboda haka wannan waje ne wanda babu shakka wato ainihin faɗin Allah subhanahu wataala rabbul alamin yana nuni akan cewa lalle Allah Maɗaukakin sarki shine ubangijin talikai gaba ɗaya. Wannan kenan. Sai yake cewa rabbul alamin ɗin nan, ya ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya faɗi rabbul alamin, sai ce arrahmanir rahim. Allah shine arrahman mai rahama, arrahim mai sadar da rahama zuwa ga bayinsa. To wayannan sunaye suna siffofi ne na Allah, arrahman da mene da arrahim. Asma'illahi husna suna cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki. To yaya aqidan Ahlus sunna yake dangane da abin da ya shafi sifat, sunaye da siffofi na Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani? Ka ɗauki wannan tafsiri mai suna Tafsiru Ayatil Aqida, tafsiri ne amma akan zallan ayoyin aqida. Ina fata an gane. A cikin wannan littafi A shafi na 216 malam ya ce mazhabu salafi, ya ce mazhaban magabata na ƙwarai akan asma'ullahi was sifat, yaya suke kallon su? In Allah ya ce ar-rahmanir rahim, yaya suke magabata suke kallon abu kuma suke fassarawa? In ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, ya suke fassara shi? In ya ce innahu sami'un basir, ya suke gani? In ya ce wa kana Allahu gafuran rahim, ya suke kallon wayannan abubuwan? Sai ya ce al-ma'rufu an madhhabi salaf, abin da yake sananne a manhajin magabata akan asma'ullahi was sifat wa ahadith fi ayatin wa ahadith, a ayoyi da hadisai, shine as-sifatu iqraruha kama waradat, dukkanin sifan akan tabbatar da su ne kamar yadda suke, ba a juya su. Karka ce da ka zauna kana musu wani kwaskwarima, ba su yadda ka gansu. Ina fata an fahimta. Wa adami al-khawdi fi ayi ta'wilin aw tafsirin tafsili li hadhihi an-nusus. Kazalika kuma ba a yadda ka kutsa domin ka ce zaka juya ma'ana na wani siffa ba, kamar yadda Allah ya ce yawma yukshafu an saqin, ranar da Allah zai daga kwabrinsa sai ka ce a ba kwabri yake nufi ba, ikon Allah ne. To ka shiga babin bid'a. A anta a'lamu amillah? Kafi Allah sani ne? Ba kafi Allah sani ba. An gane wannan kenan. Wa tafwidi, wato yani wa tafwidu ma'rifati haqa'iqiha lillah, sannan kuma da maida al'amarin wayannan sifofin asalinsu da haƙiƙaninsu zuwa ga Allah. Ya ce wa kan tahaddasa ulama bi istifadati an madhhabi salaf, malamai da yawa sun yi magana akan matsayin wato ainihin salaf akan wannan, wa mawqifuhum min hadhihi nusus, da kuma matsayin su akan wannan nasusi. Wa min haula'i al-imam, ya ce daga cikin wannan akwai Imam al-Ghazali da kuma sauran malamai waɗanda suka yi ishara akan wannan. Sai ya ce daidai wannan kenan za mu gane cewa at-taqdis, duk wata siffa da ka gani a cikin Alkur'ani, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Quddus, Al-Musawwir, Al-Bari'u, Al-Wanene, Al-Azizu, Al-Hakim, ya ce manufan shi shine at-taqdis, ka tsarkake Allah akan wannan. Lokacin da Allah ya ce Ar-Rahman, Ar-Rahim, Allah mai rahama mai sadar da rahama zuwa gaba yasa, ana nufin ka tsarkake Allah, shi kadai ne mai rahaman da rahamarsa ta fi ta kowa. Kuna fahimtar abu? Saboda haka kenan wannan zai gadar da kai ka gane cewa cikin rahaman Allah kake rayuwa. Saboda haka in ka rasa, Allah ne; in ka samu, Allah ne; in kika rasa, Allah ne; in kin rasa, Allah ne. Kada a ce za a miki kishiya ki je gidan boka. Kada kasuwancin kai faɗi ka je mene, ka je gidan malamin tsubu. Kada ki tsallaka wajen mace mai aljanu neman magani. Yana fata an gane. Duk wannan yana cikin rahamaniyatullahi subhanahu wata'ala wa taqdisihi, rahaman Allah, ka rayu karkashinta da tsarkake shi. Ana ganewa? Wannan kenan. Yace summa tasdiq, sa'annan gaskatawa, ka gaskata a zuciyarka, tabbatar abin gaskiya ne. Summa al-i'tirafu bil ajizi, duk wani abin da ka gani na siffan Allah, to ana so ne ka tabbatar a zuciyanka akan kai ka gaza akan isa zuwa ga wannan siffa. Allah ya ce yana da rahama. Dan adam shi ma kan iya kawo rahamarsa aiko, amma rahaman Allah irin na dan adam ne? Ai manzo Allah ya ce man la yarham la yurham, duk wanda baya jin kai shi ma ba za a ji kansa ba. A wani wajen ya ce man rahima walau zabihatan, duk wanda ya ji kai koda da abin da zai yanka ne, to Allah zai ji kansa. To amma jin kanka irin na Allah ne? A ko da wasa. To dole ka ji a zuciyanka al'ajizu, gajiyawa ta same ka akan wannan. An gane wannan gajiyawa? Shi yasa muke so mutane a fara gaya musu su san Allah, su san waye Allah. Yawwa, an zo wajen ma. A nan wajen ne nake so zan yi wani gyara ma. Akwai wani clip da daka ga yana yawo, yana ta trending. Sun yi shi ne aka kaman comedy. Wani na tafiya sai aka dakatar da shi, sai a tambaye shi wai me ka fi so? Ce masa me ka fi so? Sai ya ce Muhammadun Rasulullah. Sai ya ce annabi na fi so. Sai ya ce maka to banda annabi sai wa ka fi so? Sai ce baban Fatima na fi so, ko ya ce baban Ruqayya na fi so. Ya ce wane ne baban Ruqayyan? Ce to bayan baban Ruqayyan kuma waye kake so?
Sai ce a'a, baban Ruqayyan ne shi na fi so, ko baban Fatima shi na fi so? Sai ce to waye baban Fatima? Ya ce annabin ne, shi ne baban Fatima, shi na fi so. Sai ce to bayan shi kuma, banda shi, mu cire shi a gefe, sai wa ka fi so? Sai ce to ai in an cire shi kuma babu addini, babu imani. Kaga maganan magana ne mai kyau a hankalce, kuma maganan na yawo, gayu suna ta ɗauka, kuma ka gane ba. Amma inda matsalan take ci ne, wannan magana akwai kuskure a cikinsa. Inda kuskuren maganan yake, ba ce wanda ya yi yana son annabi shine matsalan ba. A'a, duk duniya wa aka fi so, wa ake so ka fi so sama da kowa? Allah ne, wahdahu la sharika la. Gayu, ku gyara wannan. Allah ne ake so sama da kowa. Ina ba ta an gane. Yawa, kun fahimta? Saboda haka in aka tsare ka aka tambaye ka wa ka fi so, ka ce Allah. Ita maka bayan Allah wa ka fi so, sai ka ce manzon Allah. To daga nan ka so in an tambaye ka ce maka bayan manzon Allah wa ka fi so, ka sake ce to sahabbansa. Ce bayan su kuma sai wa ka fi so? To sai ka ce wane? Sai ka ce kanka. Ha, eh bana yawa. Amma idan kai jagwab ne ka ce sai shehu. Yawa, kaga ka zama jagwab kenan. Haka ne, ka zama jagwab. Saboda haka gayuwa gyara wannan nukutan, a ji tsoron Allah a gyara. In aka tambaye ka wa ka fi so duk duniya, ka ce Allah na fi so, wahdahu la sharika la. An gane? Duk abin da na samu Allah ne, duk abin da na rasa Allah ne. Allah ne ya turo Annabi Muhammad, Allah ne ya sa soyayyen Annabi Muhammad din a zuciyanka. Wai kun gane karatun kuwa? Yawa, shi ne bayanin. So saboda haka Allah aka fi so, Allah ne ake son sa fiye da kowa. An gane wannan? Saboda haka Allah maɗaukakin sarki idan ka so shi, to sai ya saka maka da wannan soyayya, kai ka aljanna kai tsaye. Saboda manzon Allah in kana son sa sai ya roki a baka aljanna kafin tukunna a baka. Kuma a wajen wa zai roƙa? A wajen Allah yake roƙa, sai Allah ya bayar. To idan ka so Allah, ka so manzon Allah, sai ka shige aljanna. A ka tuna wannan mutumin mana wanda sahibu suratul ikhlas, sallah ne yake jan ka wani har inna shani aka wal abtar, sai ya kawo kulhuwa, ce kulhuwa Allah ya kara ta. Suka ce masa mu fa mu gane wannan karatun ba. Duk sallar da zaka yi in ka karanta Fatiha sai ka kawo sura, ka kawo kulhuwa. Sai ce to ni a'a, abun ba na rigima ba ne, iya sallar da na iya take nan kuma ka zan yi haka. Wanda ya ga ba zai iya ba ya ja gefe je ina shi. Ba rigima kan masallaci, ba rigima kan hawa kujerar wa'azi, ba rigima kan haka. Yawa, babu kare bin da mu, ka je ka yi naka, in je in yi nawa, shikenan. To su da yake maslaha suke nema, suka ci gaba da bin sa sallah haka har aka dawo wajen mene? Wajen annabi. Ba su ci gaba da yaɗa sharri ba, sai suka koma gaban annabi. Ana zuwa sai suka kawo karansa gaban annabi, suka faɗa wa annabi. Ana zuwa annabi ya tambaye shi, ya ce masa me yasa kake karanta ta? Ya ce wallahi ina son ta ne saboda siffofin Allah ne. Take wahayi ya sauka, hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, son da kake yi mata ya sa ka shiga gidan aljanna. Suratul ikhlas, wa ya shigar da shi aljannan a lokacin? Annabi ne? A annabi saƙon shigar da shi aljanna ya gaya masa. Wa yake ba da aljannan? Allah ne. Malam, in baka gane wannan ba, arne da ka mutu. Wala da ka mutu arne ne, a arne da ka mutu. Manzon Allah sallama yakan roƙa wa mutane aljanna ne sai a ba su. Lokacin da manzon Allah ya zo ya ce al'ashara al-mubashsharuna bil janna, mutum 10 wanda aka musu alkawari da gidan aljanna, manzon Allah sai ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Abu Ubaida fil janna, Aliyu fil janna. Dukkanin su wahayi aka yi aka gaya masa, ba shi ya raba ba.
Mai sama, mai ƙasa, mai annabi shi ya bayar. Shi ne wahidul qahhar, shi ne Allahu samad, shi kadai ne, ba shi kadai ne. In ka masa kishiya ya barka, ko annabi ka ɗauko ka saka a matsayinsa ya barka. Saboda haka annabi shi ya san wannan, kuma tsawon faɗan da aka yi da annabi ya zub da jinin wasu yana son su saboda wannan ne. Tsawon soyayyen da annabi yake yi wa babbansa ya rabu da shi saboda wannan ne. Ku gane wannan, ku gane wannan. Saboda haka duk duniya ba wanda muke so sai wa? Allah. Bayan Allah duk duniya ba wanda muke so sai wa? Sai manzon Allah. Bayan manzon Allah duk duniya ba wanda muke so irin sahabban annabi. Daga nan in ka so ka yi burki, shikenan. Yawa salihan bayi duka duka sun shiga, su shiga ciki, sun bi hanyar sahabbai, magana ya kare. In ka zo kai full stop ana wannan karatun, ku gane shi. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Saboda haka lokaci ko to shine malam yake cewa summal i'tirafu bil ajiz, ka yadda da gajiyawanka, summa sukutu, sai kai shiru. Kuma in kai da kai gajiyayye ne akan Allah, rahamarsa ba irin na mutane ba ne, to sai kuma kai shiru akai. Ba a zuwa ana tawili ko a juya wani abu. Ina fata an gane. Summal imsaku, ba a ce ka tsaya nan ba, daga nan kuma sai kai riko da abin. Kuna ji? Idan ka yadda kai gajiyayye ne gaban Allah, ka yadda Allah Allah ne, kuma sannan bayan haka sai kai shiru akan lamarin Allah, abin da ya faɗa ka yadda da shi, summal imsaku, sai ka zo kai riko da abin da gaske akan aqidan ka, tsayuwa da kafanka da kai. Ina fata an gane. Yace summal kaffu, kuma daga nan sai ka rufe bakinka. Allah na gani, Allah na gani, ganin sa ba irin na mutane ba ne. An gane? Summa taslimu, daga nan sai mika wuya. Kuna jin karatun? Sai mika wuya. Daga nan fa, bayan mika wuya, li ahlil ma'arifa, sai ka bar abun ga ma'abuta sani, su ma shiru suka yi, kai ma kai shiru akai. Ina fata an gane. Wannan kenan. Wannan dalilin ya saka Imamu Malik rahimahullah, an rawaito wani bayani daga gare shi wanda Imamu Baihaqi ya fitar daga Sufyan bin Uyayna, yake cewa kullu ma wasafahu Allah ta'ala bihi nafsahu, duk abin da Allah madaukakin sarki ya siffanta kansa da shi, fa tafsiruhu tilawatuhu, ma'anansa tafsirinsa shine karanta shi. Kar ka tsaya Allah ya ce yana gani, ka ce to bari mu gani, to dai kasance daidai ne da irin ganin kyamara kenan, kuma kyamaran iPhone ne ko yaya? Ha'a, karanta laisa ka misli shay'un wa huwa samiul basir, sai ka wuce. An gane? Saboda haka karantawa ake yi, sai a bashi a yadda yake. Yace wasukutu alaihi, kuma sai a yi shiru akai. Yace wa maru ya an Imami Malik, abin da aka rawaito daga Imamu Malik bin Anas, ya ce min annahu ja'a rajulun, wani mutumi ne ya zo wajensa, sai ce masa ya Aba Abdurrahman, ya kai Aba Abdurrahman, ar-Rahmanu ala al-arshi stawa, an ce Allah ya daidaita kan al-arshi. Yace fa kaifa stawa, ya daidaita? To kala, ya ce fa atraqa Malik ra'sahu, Imamu Malik sai ya daga kansa sama, hatta alahu ar-rukhasa, har sai da aka yi tsammanin kamar ba zai ce wani abu ba. Sun makala, sai ya ce alistiwa'u gairu majhul, ya ce shi dai daidaito abu ne wanda yake ba wai ba a san shi ba. Wal kaifu gairu ma'qul, in ce kuma zan kamanta maka Allah ya daidaita ta kaza ne, wannan hankali ba zai ɗauka ba. Ya ce wal imanu bihi wajibin, kuma imani da abin da ka karanta ka ji wajibi ne. Wasu'alu anhu bid'a, tambaya akan yaya Allah yake kan al'arshi bid'a ne. Yace wa ma araka illa mubtadi'an, saboda haka ni ina ganin kai din dan bid'a ne kai. To a nan wajen ma Imamu Malik ya dan taba usulubawa, yaya tambaya yi amma an sa shi a cikin yan bid'a. Imamu Malik ya ce dan bid'a ne shi. Sai ya ce fa amara bihi an yakhruja, Imamu Malik ya umarni da cewa ya fita masa a waje. Wata ruwaya ma ta ce sama da shi aka yi, aka zo aka jefar da shi a waje, ka watsar da shi a wajen. Kaji?
Imam al-Baihaqi ma ya kawo wannan daga Rabi'atul Ra'i, daga wato ainihin Rabi'atul Ra'i, akan kaulin wato ainihin Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Sai ya ce kaifa stawa? Fa qala, ya ce al-kayfu majhulun wal istiwa'u ghayru ma'qul. Ya ce wa yajibu alayya wa alayka al-imanu bizalik. Dole ne da ni da kai mu imani da wannan. Ya ƴan uwa, duk abin da yake da alaka da siffofin Allah, imanin da muke yi da shi shine abin da na karanta muku nan. Allah na da kwabri, yana da shi. Allah na da hannu, yana da shi. Allah na gani, yana gani. Allah na ji, yana ji. Ya aka yi haka ya zamo, ba ruwanmu. Kuma Allah bai kallafa mana mu je mu yi ta bincike akan wannan ba. Ilimin ka yana da iyaka, to ka tsaya inda Allah ya ajiye ka. An gane wannan? Wannan shine wato ainihin faɗin Allah subhanahu wataala Ar-Rahman. Allah madaukakin sarki yake cewa shine mai rahama, Ar-Rahim, wanda yake sadar da rahama zuwa ga bayinsa. Wannan faɗin Allah subhanahu wataala Ar-Rahman Ar-Rahim ya sadar da shi da bayan Rabbil Alamin, sai ya hada shi da Ar-Rahman Ar-Rahim. Wannan maganan ya ce yana ɗauke da at-targhib, kwadaitarwa. Shi Rabbil Alamin, Allah tsawatarwa yayi akan shi ne yabo da godiya tabbata ga Allah ubangijin talikai. Shi ya yi ku, yana tsoratar da ku kuma ne yana tsoratar da ku akan cewa ku bauta masa. To sannan kuma sai ya ce Ar-Rahman Rahim, sai ya kwadaitar akan rahama, saboda kar ya bar ku akan tsoron kawai. Wannan usulubin Qur'ani ne. Ko akwai inda Allah madaukakin sarki ce nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, sai ce wa an azabi huwa al-azabul alim. Azaban Allah shine azaba wanda yake mai girma. Kaga an yi magana akan mene? Allah gafurun ne kuma azabun yana da azaba. An ji wannan? Kuma irin wannan ne Allah ya ce gafiriz zambi wa qabilit tawbi shadidil iqabi zid dawi. Allah yana karɓan tuba kuma abucin kamu ne. An ji wannan? Wannan kenan. Wannan ya saka hadisi ingantacce ya inganta wato ne a cikin Sahih Muslim. Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa law ya'lamul mu'min, ya ce da mu'mini ya san ma inda Allah min al-uquba, abin da Allah madaukakin sarki ya tanada na uquba, to da bai ji wato ainihin kwaɗayin wato ainihin aljanna ba da ɗai. Ya ce da sannan bayan haka da a ce kafiri ya san irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye wa rahama, ya ce da bai yanke tsammani da shiga aljanna ba. Sadaka shi Allah Maɗaukakin sarki yana yi gudanar da lamarinsa saɓanin yadda mutane suke gudanarwa. Wannan shine Ar-Rahman Rahim a taƙaice. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Gobe insha Allah ta'ala za mu karasa bayani ƙarƙashin wannan, sai mu je Maliki yawmiddin. Allah ya datar da mu. Wancan bayanin ya ja lokaci sosai, ina ga mu dakata haka, mu ba da dama. Akwai, okay, na ya tashi ko? Na'am, akwai mai tambaya? Na'am.
Wanda ya guda ɗaya ya turo mun ɗaliban Sokoto ne.
Okay, na'am.
Malami da a ce da Allah suna buƙatar tarihinka.
Okay, wai aran ma ne yake cewa akwai wani malami daga Sokoto da ya gaya masa cewa wai suna buƙatan tarihi na. To gaskiya su yi haƙuri, saboda ni ɗin ai ƙarami ne tukunna, ba ma je tarihin ba tukunna. Ballantana ba da tarihi ba ma je ba tukun. To me na yi? Ba abin da na yi ballantana. Shine lokacin da bukatan haka ya kama, insha Allah ta'ala za a ji. Amma dai a yanzu babu bukatan haka, saboda akwai nau'i irin na sa jiji da kai da kuma izza wanda bana bukatan wannan. Dan ragowar dan ikhlasin ka kabarar da shi a titi. So saboda haka yayi haƙuri, insha Allah ta'ala watan wata rana zai je idan bukatan haka ya samu. Kuma malaman falsafa ma suna cewa ayi uraful insanu bi amalihi ne la bi ismihi. Mutum ya kamata a san shi da aikinsa ne, ba da mene ba, ba da sunansa ba. Saboda haka aikin ma ba mu fara ba tukunna, yanzu ne muka fara tono. Saboda haka insha Allah ta'ala in bukatan hakan ya kama a gaba ma ji insha Allah ta'ala. Ga can, na'am, sarkin yaki. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya tsare mu ya ƙara mana imani gaba ɗaya. Na'am.
Mana irin abubuwan da yake faruwa mana, abun fara kasa gane al'amarin nan.
Ai ba za ka gane ba, dama ba so ka gane.
Ai da yake gaban malaman yanzu ƙasar nan. Malam, irin shirkar da ake da ta'addanci da yadda ake tudawa a cikin addinin nan.
Na'am.
Amma malam, yanzu kuma sai ya zama cewa tunanin su ya koma kan abin da yan bidi'a suke yi.
Na'am.
Kuma neman kurakurai kuma yasa aka kuma malam ruwa ya ƙare ɗan gada bai gama wanka ba.
Haka ne.
Wannan abun kunyar malam tun da ke addini da ya yi da wannan ba.
Gaskiya abun kunya ne, abun kunya ne. Amma insha Allah ta'ala mu je zuwa.
Allah ya sa mu dace. Eh, Allah ya datar da mu. Na'am malam. Allah ya gane da mu. Allah ya saka ma da alkhairi malam kai.
Game da magana na farko ɗin nan.
Maganan farko inda ake juya magana idan mutum ya yi. Na'am. Da muka karanta.
Abin da ya wani Imam Bukhari juya magana.
Juya magana.
Kuma an tambaye shi ya gyara.
Ya gyara, amma duk da haka sai da ulama'u tumbuna sai da suka raba shi da garin.
Haka.
Yawa.
Cutarwa ne haka.
Kana ji shek, ni ba wannan la ta sharan firasi. Wallahi tallahi ni irin wayannan abubuwan yanzu na riga na saba su, na saba da su. Yawa, wanda ya zo kunne na na ji, wanda ban ji ba ko ban ji ba shine, amma ba sa cikin abubuwan da nake waiwaya ma an kalle su ne. Yawa, shine in ka ce ka kalle su kuma ya zama damuwa.
Game da yadda Allah yake nan wasu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne kawai.
Na'am.
Mutum ma na kai shekaru aru aru ana karanta.
Na'am.
Yana cewa wa ayyukum lillahi. Wa yarda lahu.
Ne wa yabghada lahu, haka ne.
Allah ya tsara.
Ka yi soyayya dan Allah, kuma ka yarda da mutum saboda Allah, ka yi fushi da shi saboda Allah, ka kyamaci mutum saboda Allah.
Kuma ana karantawa ba
Haka ne yayi.
Malam Sibawaihi ma an samu gyaran sa balle kuma.
Ya Sibawaihi mishkilan rigima tsakaninsa da Imamul Kisa'i ba?
Ka gani?
Ai kusan rigimar Sibawaihi, Amr ibn Abu Bushir Amr ibn Kambar, rigimarsa tsakaninsa da wa? Da Imamul Kisa'i, saboda shi Imamul Kisa'i malamin shugaban kasa ne. Aka juya gaskiya aka ba ma wannan, shine suke cewa yana cikin abin da ya bata wa Sibawaihi, Imamun Nuhat kenan, ransa ya ɓaci ya tafi ƙauye saboda ɓacin rai ma da zarafinsa da aka ci, har ya je Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa a can, in ya tabbata labarin. To amma ka sani dama irin wayannan abubuwan ba za su gushe ba, suna tafiya ba, ba za su gushe ba. Allah ya ba mu ikon ci kawai. Na'am malam. Na'am.
Da ake bibiyan a ce sai an gano kurakuran karantarwa da kake yi, to wannan haka shine nasara.
Gaskiya ne.
Abin da ya faɗa haka kuma
Na'am.
ɗalibin ilimi da yake karatu ko yake zaune a wajen da ake karatu, idan malamin ka yake duk abin da yake daidai ka faɗa mata ka da wani kamar wajen.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai wa ma yantiqu anil hawa in huwa
Illa wahayul yuha, in huwa illa wahyun yuha.
Wannan shi ke tabbatarwa da cewa lallai saƙon na isa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, duk wanda ya ga dama ya ɗauka, wanda ya ga dama ya rage nashi, amma kuskure suna faɗa kuskuren malam kana ƙara karatu ko kafin ka ankara kayi nisa.
Insha Allah ta'ala, Allah ya bani daman ikon gyara kuskure. Ba na fatan a ce akwai wani kuskure wanda in ina yin shi Allah maɗaukakin sarki ya sa in bar duniya ban iya gyara shi ba kusa ko a nesa. Kullum ina addu'a Allah ya sa idan akwai wani abu na kuskure da nake yin sa, Allah ya haska mun kuskure da in gyara kafin in bar duniya. Amma dai ni na ɗauka wa kai wani alkawari, na fi so idan na je Allah maɗaukakin sarki ya mun tsiye akan ilimin da na koya, ya zama ba wani munkari da na gan shi ganin idanuna wanda wallahi tallahi na yi shiru a kansa a gaban Allah, ya zama na iya kada kaina da wannan. Wanda ban gani ba shikenan, wanda ban ji ba shikenan ya faɗa kaina, amma wanda na gani dai kan face sai na yi inkari a kansa, to wannan shine abin da zan samu, abin da zan tsira a gaban Allah. Yawa, ko ka ɗauke ni matsayin malami, ruwanka, kai ka ɗaura min rawanin, kai ta shafa. Ka ɗauke ni matsayin ɗalibi, ruwanka. Yawa, dama ban ce ni malami ba ne, amma kuma dai na yadda cewa wallahi summa tallahi summa billahi ni ba jahili ba ne, amma ni ba malami ba ne. Yawa, ni ba zan maka na wancan bugaggen ba, shi ma jahili ne, wai shi ma jahili ne. Yawa, a wallahi ni ba jahili ba ne. Yawa, ni ba jahili ba ne, amma kuma ni ba malami ba ne, ba malami ba ne. Shine wannan, shine gaskiyar magana. Saboda haka abin na ga ya fara taba har wasu cikin wayanda suke masu abin nan ɗaliban ilimi. Wannan yayi bugo ma waya, malam, to ai abin da ya kamata gaskiya ka dinga karanta abin ne sosai kafin ka zo ka ce ba zan karanta ba, ba zan karanta ba. Kai za ka gwada min, ka san wata nawa nake kai, ka san karatun dai da nake zama yi, ka san ba rana ɗaya ake wannan karatun ba ko? Ka duba ka ga littattafan da nake amfani da su. Iya abin da zan iya yi kenan. Ni ba ina yin aikin wani ba ne. In bai maka ba, ka je ka inda zaka je ka saurari wancan mana. Akwai farafisa a garin nan, akwai doktoci a garin nan, ka je wajen su. In datan ka ya zo kan Jamilu, wuce. Ba Matsala dole ne ka kalla, akwai dole a ciki ne? Ka wuce mana abinka, ka wuce abinka. Ka ga baka bata datan ka ba, ballantana ka je ka kana jin ana ta tuntube, ba ruwanka. Ka je wajen waɗanda ba sa tuntube, kai ta eban karatunka kana sha, shikenan, shikenan, ka huta kawai. Iya abin da zan iya kenan, wannan shine iya ilimin da Allah ya bani. Zalika ma kunna nabgi. Iya abin da zan iya kenan, ba zan ƙara gaba ba, bani da ilimin abin da zan ƙara gaba da shi. Iya wanda kake ji ɗin nan, abin da Allah madaukakin sarki ya wadata ni da shi kenan. Kuma ba zan iya ɗaura wa kaina wani abin da yawa wani na can yana kwance, wai shi wai in zo dan yi karatu, ina tunanin wai zan karanta wani abu, wai saboda wai kada yi tutube, ina tunanin ka kar ka je ka yi sabi, ka je ka yi, gobe ma za ka ji. Yawa, shine gobe ma da ka ji, rabu da su kawai malam, gobe ma da ka ji. Saboda haka gobe zan zo in karanta, kuma zan in inda kuskuren haka zan karanta shi, in ilimi na bai kai ba, iya abin da na fahimta shi zan karanta. Allah bai kallafa mun duk ilimin duniyar na sai na tattara shi ba. Yawa, amma jarrabawan shine Allah maɗaukakin sarki ya sa mun jarrabawa. Akwai waɗanda ɗan suke sauraro na su dai wannan ɗan taratsin dai shi suke bi su. Yawa, to su yi haƙuri su ɗauki taratsin da inda gyaran addinin su yake su gyara, mu mutu mu je aljanna da ɗan wannan ɗan ƙaramin sanin, mu mutu mu je aljanna da shi. Sahabban Annabi akwai wanda aya 10 ma ya iya. Yawa, kuma alhamdulillahi da wannan ya musuluntar da mutanen garinsu. Saboda haka damuwar shine ni dai sako nake isarwa. Yawa, duk wanda kuma yake ganin ya shirya wa gyaran Larabci da sauransu, to sa topic ɗin tafsirin Larabci ka yi mu ji na awa 1. Shine tahaddin. Mu ba za mu iya ba, kai za ka iya yi. To yi ƙoƙari tun da kai ɗalibin ilimi, sa tafsiri ka yi da Larabci tsagwaranta na awa 1, sai hisabawa su ma su saka hisabi, mu ga me za su ma. Yawa, shine Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai mu dakata kan insha Allah ta'ala ƙarfe 10 ko Allah ya kai mu gobe. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai gobe idan Allah ya kai mu da lafiya.